Kyauta ta tamattu'i ita ce suke ce ma kyauta ta lallashi. Tunda da ɗaura ma yarinya aure, da ɗaura ma mata aure, kurum kahin ma ta je gidanka ko bayan ta je gidanka da wasu 'yan lokuta ko wasu 'yan awanni ka ce ka sake ta, akwai zahi, akwai ciwo, akwai raɗaɗi cikin wannan sakin da zaka yi. To shine Allah ya ce famatti'uhunna wa matti'uhunna, ku yi mata kyauta ta lallashi, kyauta ta jin daɗi. Ku ɗauki wasu maƙudan kuɗi ku bata wannan matar. Don me? Don ta rage zahin wannan raɗaɗin sakin da ka yi mata ba tare da ma kun yi ma'amala ta aure da ita ba, ba tare da tashi ma cikin gidanka ba. Allah sai yake cewa alal musi'i qadaruhu. Kashi Allah sai tashi bayani cewa waɗanda suke da dukiya sai su ba da wannan kyautar daidai gwargwadon dukiyarsu. Shine alal musi'i, ga wanda yake da hali, qadaruhu, shi ba da wannan kyautar daidai halinsa. Wa alal muqtiri qadaruhu, shi kuma wanda bai da kuɗi, muqtiri shine wanda yake da ƙarancin kuɗi, 'yan kuɗi ne gare shi takaitattu, ba mai wadata ba ne ba. To shi ma Allah bai ce an ƙyale shi ba, shi ma sai shi ba da daidai gwargwadon halin dukiyar da ke gare sa. Ƙarshen ta dai ba a bar kowa ba, mai kuɗi sai ya ba da, haka wanda bai da kuɗi ma sai ya bada daidai abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa. In mutum na da kuɗi, ka ɗauki kuɗi masu yawa lokacin da ka saki wannan matar, ka ɗauki dukiya mai yawa ka bata don ka lallashe ta kan wannan abin da ya abku. Haka kai ma wanda baka da, sai ka ɗauki daidai gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya hore maka ka bata. Allah ce mata'an bil ma'ruf, wannan kyautatawa ce ta bisa bi ma'ana mata'an, wannan jin daɗi ne bil ma'ruf ta hanyar kyautatawa. Mata'an wani jin daɗi ne za ku ba su bil ma'ruf, abin da ke sananne, sanannen al'amari ne wanda Allah maɗaukin sarki ya hukunta. Mutumin da ya saki mata, kaga Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa mi dole ya bayar da wannan kyauta, dole ne ya bayar da wannan kyauta. To malumai sai suke cewa, shin wannan ayar ta shahi mutunan da ya auri mata ne bata tare ba ko bai sadu da ita ba, an ɗaura aure ya sake ta kaɗai ne za a yi mata wannan kyauta? Ita ɗai ce ta cancanta a yi mata wannan kyauta ta bi ma'ana lallashi? Malamai suke cewa a'a, ko da matar da kun kai shekara da shekaru tare, kuna da 'ya'ya tsakaninku, idan Allah ya kawo rabuwar aure kuka rabu, to ana son kai mata wannan kyauta. Wace aya ke nuna haka? In muka duba cikin Suratul Ahzab, dangane da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da, kamar da muka yi bayani, lokacin da matan Annabi suka yi ma Annabi bore na cewa Annabi shi ba su jin daɗi, shi so musu sarƙoƙi, shi ka musu abinci kala-kala, bai kamata a ce suna matsayin matan Annabi ba, suna cikin halin kakanikayi, yau su ci abinci a yi kwana biyu ba su samu abincin da za su ci ba, ba su da wata sutura irin ta a zo a gani, kamar da mata suke alfahari da irin waɗannan suturu. Da suka matsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi sai ya yi hijira, Annabi ya ƙaurace ma gidan, Annabi ya tashi, Annabi ya koma masallaci da zama. Sai da Allah madaukakin sarki ya sabkar da aya, sai Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka faɗa ma matanka dukansu, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, Allah ya ce ka ce musu in sun kasance rayuwar duniya suke so, wa zinataha, da ƙyale-ƙyalen duniya, suna son su ji daɗi, su more cikin duniya, da ƙyale-ƙyalen abin da a cikin duniya. Allah ya ce ka ce musu fata'alaina, ku zo, ku zo ku matan, fata'alaina umatti'kunna, ku zo zan jiyar da ku jin daɗi, zan yi muku kyauta, zan yi muku kyaututtuka na jin daɗi, amma sai dai wa usarrihukunna sarahan jamila, sai dai zan rabu da ku, zan sallama ku sallama wadda take mai kyawu. Kaga sai gashi Allah madaukin sarki ya ce fata alaina umatti'kunna, ku zo zan jiyar da ku, zan yi muku kyauta ta saki, kyauta zan jiyar da ku jin daɗi. To a wannan aya ne malamai suke cewa wannan yin kyauta ya shahi kowace mata, kowace mata Yayin da ka sake ta, kan rabu da ita, to ya zama to dole ka yi mata kyauta, dole ka yi mata ni kyauta ta tamattu'i, kyauta ta lallashi, kyauta ta jin daɗi, dan ka lallashi zuciyarta kan wannan sakin da ka yi mata. Wannan ya shahi kowa. Kuma sai Allah yake cewa wa alal musi qadaruhu, wanda yake da hali shi daidai gwargwadon halin da Allah ya basa. Wa alal muqtir qadaruhu, haka kai da baka da hali, kai ma sai kai daidai gwargwadon dukiyar da ke baka Allah ya baka. In mai kuɗi da yawa ne, ya ba da kuɗi masu yawa. In talaka ne, ya ba da daidai gwargwadon abin da in ya ba da an san yayi ƙoƙarin sa. To shine abin da Allah nan madaukakin sarki yake ce muna: yayin da kuka saki mata, matuƙar ba ku shahe su ba, matuƙar ba ku yi kwanciya aure da su ba, sannan ba ku farlanta musu sadakin su ba, idan kun sake su, Allah ce famatti'uhunna, ku yi musu kyauta ta tamattu'i, kyauta ta jin daɗi, kyauta ta lallashi. Alal musi qadaruhu, mai hali shi ba da daidai halinsa, wa alal muqtir qadaruhu, haka wanda bai da, talaka, shi ba da daidai gurgudun abin da Allah ya basa, mata'an bil ma'ruf. Allah ce haqqan, wannan abun ne haƙƙi ne, alal muhsinin, ga mutumin da yake kyautatawa, mutumin da yake muhsini. Kaga in kai kana kyautata zaton kana daga cikin masu kyautatawa, kana da kyautata ma kanka zaton kana cikin muhsinai, masu kyautatawa, to sai ya zamanto dole ka ba da wannan kyauta. Dole ne, dole a ba da wannan kyauta. Sai sake cewa wa in tallaqtumuhunna, idan kuka saki mata, wa in tallaqtumuhunna, idan kuka saki waɗannan matan, min qabli an tamassuhunna, kafin waɗannan matan ku yi kwanciya aure da su, ku yi ma'amala aure da su, wa qad faradtum lahunna, alhali kun farlanta musu sadakin su. Me ake nufi da kun farlanta musu sadakin su? Shine kun ba su sadakin su. An ɗaura aure ne, mace da namiji, mutunan ya ɗauki sadaki ya ba matar sadakinta, shine wa qad faradtum lahunna. Ko ba ku bata ba, amma an farlanta shi, an san ko nawa ne. An ɗaura aure bisa sadaki jika 100 kaza, ka ɗauki kuɗin ka ba matar ko ka ba waliyanta sun bata, ko an san dai jika 100 kaza ne, amma baka ba da su ba, an bi ka bashi. An yi ni an bi ka bashi. To idan kun gaske su a cikin wannan hali kahin ku sadu da su, kahin ta tare, ko ta tare gidan amma kahin a kai ga saduwa aka samu matsala, kassake ta, to Allah ya ce fanisfu ma farattum, to ta ci rabi na abin da kuka bata na sadakin nan. Ta yi ni ta ci rabi ita wannan matar. Kina wannan shi ke nuna mana ɗaura aure kaɗai kahin namiji ya sadu da mace, mace ta ci rabin sadaki. Abin da Allah yake so ya nuna mana kenan. An ɗaura aure jika 300 misali, an ba da kuɗin ne nan take lokacin da aka ɗaura auren, ko ka ce a bika waɗannan jika 300. Yanzu ana nan cikin shagulgullan ɗauran auren, ana cikin shagulgulla kayan a kawo wannan matar, sai wani abu ya faru, sai ka ce ka saki wannan yarinyar, ka saki wannan matar da aka ɗaura muku aure. To furta wannan saki ya sa ta ci rabin sadakin. Kenan jika 150 ta ci su, haƙƙinta ne, sun zama nata. Sai dai a maido mami jika 150 ɗinka, waɗancan 150 ɗin ta ci su. In kuma baka ba da waɗannan kuɗin ba, ka yi wannan saki, to ana biyar ka waɗannan jika 150, rabin wannan sadakin da an ka ayyana cewa shine nata. To shine Allah maɗaukin sarki na yake nuna mana yadda hukumce hukumcen suke. Kuma kaga Allah sai yake cewa la junaha alaikum, babu lahi yin haka dan an ɗaura aure mace bata tare ba, ko ku ba ku mu'amalanci juna da ita ba, kwanciya aure ka sake ta, ko kahin ma ta tare, wannan ba laihi ba ne ba. Idan dai akwai dalilin da yasa aka yi sakin, ba laihi ba ne ba. Dan kada wani wata rana a daura masa aure, mace bata tare ba, sai a ya sake ta, sai a koma ana tsine mai albarka ko ana la'anta ta yi, a ce shi mutumin banza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan ba haramun ba ne ba dan yayi wannan, saboda gashi Allah yake cewa la junaha alaikum, ba ku ba laihi ba ne bayin haka, ba mi ba, ba laihi ne ba. To shine Allah yake cewa idan kuka saki mata min qabli an tamassuhunna, gabanin ku yi sadu da su, gabanin ku kusance su, wa qad faradtum lahunna fariida, Alhali kun farlanta mata sadakinta, kun ba ta sadakinta ga hannu, ko kun ayyana shi cewa kaza ne, to idan kun sake ta nan, fa nisfu ma farattum, to tana da rabin abin da kuka farlanta mata, tana da rabi. Wannan ana magana ne ga wanda bata tare ba, ba a yi kwanciyar aure ba. To da an yi kwanciyar aure ne, ta riga ta ci sadaki idan ka sake ta. Kenan ɗaura aure kadai na ba mace rabin sadaki. Sannan idan ta tare, kuka ma'amalanci juna ta ma'amalar aure ta miji da mata, to ta canya wancan rabin. Yanzu in ka sake ta, dala ba za a baka ba, sai kuma kayi mata mi? Sai kuma kayi mata kyauta. Yanzu kyauta ta mi? Ta tamattu'i. An gane ko? Sai kayi mata mi? Sai kayi mata kyauta ta tamattu'i. Lokacin da ita za ta biyan ka, yayin da ita ce ta ce ba ta so, kamar da muka yi bayani abin da ake ce ma hul'i, yayin da ita matar da kanta ta ce ba ta son ka, an ɗaura aure ne, kahin da tare ta ce ba ta son ka, yanzu tun da ita ce ta ce ba ta so, to yanzu dole ne sadakin ka da ka bayar gaba ɗayansa za ta maido mashi. Na ɗai. Koko na biyu, ta tare kin har ma kun samu ɗa, koko ba ku samu ɗa ba, yayin da ita ta ce ita ta gaji da kai, ba ta son ka, wani aure take so ta yi, koko ita ta gaji da kai, to yanzu wajibinta ne ta maido maka mi? Sadakin ka da ka ba da na aurenta, kamar da muka yi bayani shekaran jiya. Amma idan kai ne ka furta baki ka ce ka sake ta bayan an ɗaura aure, kuma kuka ma'amalanci juna na zamantakewa ta aure miji da mata, to ta riga ta ci sadakin ta gaba ɗaya, ko dala ba za ta maido ma ba. Na ɗai. Sannan na biyu kuma sai ka yi mata mi? Kyauta ta tamattu'i. Sai ka yi mata kyauta ta tamattu'i ta wannan saki da ka yi mata. To idan kuma an ɗaura aure ne bata tare ba, sai ka sake ta, an gane ko, kuma ka ba da sadakin ko ka ayyana shi, to yanzu ta ci rabin sadaki. Sannan in ka ba ta rabin sadakin da ta ci, kuma sai ka yi mata mi? Sannan ka yi mata kuma kyauta ta mi? Ta tamattu'i, ta lallashin wannan saki da ka yi mata, duk da ka ba ta mi? Ka ba ta rabin sadakinta. Wannan hukumce hukumce ne ba kowa ke kiyaye su ba, sai dai namiji shi dai ya ce ya saki. Kashi irin bayanai da Allah madaukin sarki yake ta kare haƙoƙin mata. Mata, ku san da irin waɗannan haƙoƙi, ku rinka kai mazaje ƙara in ba su ba ku waɗannan haƙoƙinku ba. Mata ba sa jin mu, sai mun shirya wata lacca ta ba ɗaya saboda mata, a waye musu kai irin waɗannan haƙoƙi don su rinka lalabo mazaje. Sai namiji ya ci bulus, ka saki mata ka kore ta, ka ce ta ta gidansu, bakinka kenan. To akwai haƙoƙi da Allah maɗaukin sarki ya rataya fa na yin waɗannan kyaututtuka da ake musu, wajibi ne. Kuma ku mata ku san da cewa wallahi babu shari'ar da ta kwato haƙƙinku kamar shari'ar musulunci. Duk bayanan da ake yi cikin Alkur'ani sai kaga haƙoƙin mata ne ake faɗi, haƙoƙin mata kaza, haƙoƙin mata kaza, saboda a jahiliya musulunci ya iske ana gallaza ma mata, ana cin haƙƙinsu, ana cin zalunsu. Maza suke da iko, suke da damar su yi yadda suke so, su kalle inda suke so, duk hanyar da maza ke so na cutarwa za su iya ma matansu. Namiji zai iya shekara 2 bai sadu da mace ba. Namiji zai iya rantsewa da Allah cewa ba zai taɓa kusantar matar shi ba har illa tsawon rayuwar shi, kuma tana nan matsayin matarsa. Kaga wannan duka akwai cutarwa, an cutar da mata, bancin cewa shari'a ta iske ana kashe su kahin zakuwa addinin musulunci. Duk mutumin da aka yi mishi bushara, duk mutumin da aka ce matarsa ta samu karuwa, ta aihu, dama da mata ta zamanto tana da juna biyu, shi namijin watan da yake Allah ya sa namiji ne. A da babu hanyoyin da ake bi na na'urori na a gane namiji ne ke cikin ciki ko mace. Inda wannan lokaci ne da na san ma sai dai a ringa kashe su tun suna cikin ciki, da an diba an ga mace ce sai a ce a zub da cikin, a ce ma likita ya zub da shi. To su wannan lokaci babu ilimi na ganewa, sai dai ka zamna cikin ɗaki kai ta addu'a, Allah ya sa, Allah ya sa, kai ta lalabe lalabenka. Mai bautar Allah da masu mu'amala da bokaye da masu mu'amala da bautar gumuka za su tsaya suna ta roƙon wannan gumukan nasu, Allah ya sa a aihi namiji. Shi yasa Allah yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Wai da an yi ma ɗayan su to mata tana da ciki, yau gashi ta aihu, amma me ta aihuwa? Mace. La ilaha illallah, masifa ta afku.
Shine Allah ce idan aka yi musu bushara da cewa an aiho musu mace, Allah ce zalla wajhuhu muswadda, sai kaga sun murtsike huska, huska su ta koma baki kirin dan bakin rai da bacin rai. Menene sababi? Aihuwar mace da aka yi musu. Wa huwa kadhim, zai zamna cikin bakin ciki, kaji bakin ciki, ƙarin haushi. Ya tawara min alqaumi, wai bai ma son ya zo fadar da ya saba zama, inda yake zama cikin mutane ana hira, yanzu ya tawara, zai rinka kaurace ma mutane. Saboda ni min su'i ma bushira bi, saboda mummunan labarin da aka bashi cewa ya ahi mace, zai kaurace ma fada, za a barin gani ne. To yanzu zai koma can, Allah yake ce mana, yake labarta mana irin halayyar da suke yi. Zai rinka tunani, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yanzu wai yarin ya ga da aka yi mini, in riƙe ta riƙewa ta walakanci, ta zamna cikin gidana matsayar baiwa, ka shi aishi cewa, amma ya riƙe ta riko na walakanci. Allah ce am yadussuhu fi turab, ko ya rinka tunanin cewa ko ya gina rami ma ya shewa ta turbudi ta daranta ciki. Wai ka ji duk irin cutawa da haƙoƙin da ake tauyewa na mata a wannan lokaci. Kuma shi ya manta cewa matar da yake aure ta aihon mai macet auro ta yayi, da babu ta ya auro ta. Kuma ya manta da cewa ita wadda ta aiho mai matar, kuma wadda yake sa ran ta aiho mai namijin, ba shi zai aiho namijin ba. Wa zai aiho namijin? Mace ce. Inda babu ta, inda duk an kashe matan da ake aifuwa, shin ya samu shi matar da yake tunanin ta aiho mishi namiji? Kaga daƙiƙanci da irin jahilci da ke gare su. To haka addini ya iska mata ba a ba su gado. Mace sai a ce ba a ba ta gado. In za an zo za a rabon gado, sai a ce ya ba da ita ba, a dai ba maza. Batta hatta ma lokacin da addini ya shigo, zaka iske akwai gada ƙauyuka, sai a ce mace ba a bata gado na gida. In ƙauye ne, sai a ce mace ba a bata gado na gona. Wane ne ya ce haka? To addini da ya zo sai ta kiyaye haƙoƙin mata, ya ta jayo ma mata haƙƙinsu. Allah maɗaukakin sarki ya ta ƙwato musu haƙƙinsu. Su ma mutane ne, su ma mutane ne kamar yadda kuma kuke mutane. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi kora wannan abin nan da ake yi na wauta da abin da ake yi na jahilci, na in mutum ya samu mace ya ɓata ran shi, wanda hatta yanzu kana samu daga cikin ɗaiɗaikun mutane waɗanda idan matarsu ta ahi mace, sai ka iska mutum ran shi ya ɓaci. Har wani salo ake yi na magana, idan mutum ya ce ya samu ƙaruwa, sai a ce kwance ne ko tsaye? To kaji wani izgilanci, kamar su ta arena su. Haka mutane fa suke yi. Hatta yanzu akwai waɗanda suke da wannan jahilci cikin kansu, cewa in mace matarsu ta ahi mace, sai ka ji an ce menene abun alfahari, mace ta ahi mace. Haka fa kake samu daga cikin ɗaiɗaiku daga cikin matasa. Allah maɗaukakin sarki cewa ya lillahi ya habu liman ya sha'u inatha, Allah shi ke ba wanda ya so mata. Kaga malamai suke cewa yana daga hikimar fifikon ma samun matan, sai Allah ya fara gabatar da mata. Ya habu liman ya sha'u inatha, Allah sai fara da cewa Allah shi ke ba da wanda ya so shi ba shi mata, ɗiya mata. Sai ce wa ya habu liman ya sha'u dhukur, ko shi ba wanda ya so mazaje. Sai ce au yuzawwijuhum, ko Allah shi hada ma maza da mata. Kai sai Allah ya ce ma wa yaj'alu man yasha'u aqima, yana barin ma wanda ya so ya zamanto bai aihuwa, matan bai da matan kuma bai da maza. Kuma sai Allah ya ce wanda ya so yana iya sa ya zan haka. To sai kaga har yanzu wannan jahilci da jahiliya suke yi gabanin zakuwa addinin musulunci, sai kaga akwai al'umman daga addinin musuluncin ya zo, amma har yanzu suna da wannan burbushin, wannan sauran dattin na idan a aihu musu mata sai ransu ya ɓaci. Ko da mutum bai furta cewa ran shi ya ɓace ba, cikin zuciyar shi sai shi ɓacin rai. Dan mutum ya ce yana son namiji ba illa bace ba, ba laihi ba ne ba. Tunda in muka duba Mamman Maryam, lokacin da ta samu cikin Maryam, fatan da ta yi Allah shi ba ta ɗa namiji. Falamma wada'ataha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Kaga lokacin da ta aihe ta sai take cewa ya Ubangiji, gashi na aihe ta mace, ita kuma mi ta so? Namiji. Sai ta ce walaysa zakaru kal unsa, namiji bai zama to kamar mace ba. Saboda ita tunaninta da aikin da ta so ta sanya wannan ɗan da yake cikin cikinta aiki ne da maza ke yin sa, sai kuma gashi sai ta ga ta aihi mace. Gashi kaga ta yi gurin mi ta samu namiji, Amma sai bata samu ba. To dan mutum ya yi gurin cewa Allah ya bashi ɗa namiji, ba shine laihi ba. Laihin shine a baka macen sai ka bata rai, nan ne laihi. Da Allah ya baka, ka ce Allah ka bani ɗa namiji kuma ka sa shine alkhairi gare ni, hisa ya zamanto mai tarbiyya ne, mai biyayya ne irin ta addini. To kuma ka ta roƙon Allah, sai Allah ya baka mace, sai ka ce alhamdulillah. Kaka nuna ɓacin ranka, kaka nuna ɓacin ranka. Saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, samun mata, ɗiya mata, ba ƙaramin alkhairi ne ba sama da samun ɗiya maza. Duk mutumin da ya samu ɗiya maza, babu wani alkawali da Ubangiji ya masa cewa ga wata irin garaɓasa ta samun ɗiya maza. Babu hadisi ko guda wanda ya nuni cewa mutumin da ya samu ɗa namiji biyu, ko mutumin da ya samu ɗa namiji guda, ko mutumin da ya samu ɗa namiji 10, ga irin falalar da yake da ita wurin Allah madaukakin sarki. Amma hadisi ƙarara Annabi yake cewa duk wanda Allah ya bashi ɗiya biyu mata, ya tarbiyyantar da su, ya kula da addinin su, ya kula da tarbiyyar su, suka girma har yayi musu aure, Annabi yake cewa da ni da shi gidan aljanna haka za mu zo. Ɗiya mata biyu. Wani sahabi yake cewa ya Rasulullah, mai guda fa? Annabi ya ce hada mai guda. Saboda kula da tarbiyyar mata ba ƙaramin aiki ba ne ba. Duk wanda Allah ya bashi ɗiya mata, to ya san da cewa akwai nauyi mai girma kansa. Larurorin da mata suke da shi na kula da haƙoƙinsu tun suna ƙanana har su yi aure ba ƙarami ne ba. Shi yasa in Allah ya baka ɗiya ko ɗiya mata, ka aurar da su, to ka ɗaga hannu ka roƙi Allah maɗaukin sarki, ka yi godiya ga Allah. Ɗa namiji bai da wahalar tarbiyya, kuma ɗa namiji bai da wahalar kula da shi, bai da wahalar kula da shi. Ɗa namiji ko ina ya ga dama yana iya kwance shi. Kana iya cewa hukuma bakin ƙofar gida ya kwana ne. In sallah ta mutu, kana iya ta sallah ta yi, kana iya zuwa ka so mai 'yan kilo, ka so mai 'yan soso, ka jefa mai can shi ta shi ta gwagwarmaya ta yi. To amma mace fa dole sai ta zo gida ta kwanta, ga matalaka, ga ɗakin ta, ga naka, kana kula da tarbiyyarta. In wani abu ya tashi, haila za ta yi, dole sai ka kula da tsarkinta, abin da za ta sanyawa na wajen al'ada. Dole sai ka kula da kayan kwalliyarta, kayan ta ya aure, jambaki, menene, kayan shaho mai, kayan menene, sitira irin ta mata, hijabi da menene, duka sai ka kula da wannan. Larurorin su ma ba ɗaya ne ba. Amma goga shi zaka iso mai guntun wando baka ba shi ta yawo ne. Amma mace dole sai ka sa mata, ka so mata zane, ka so mata riga, kuma sannan sai ka so mata ne hijabi, sai ka so mata takalmi. Namiji ko in ka so mai yan soso shikenan shi ta kokowa ta, in ma bai ta ya ba takalma ma ya ta yi. Amma mace babu takalma hawa, kaga ko ba ta yi ba. To shi yasa Annabi yake cewa duk mutumin da Allah ya bashi tarbiyya na mata diya, ya tarbiyyantar da su, ya sa su addini, ya tarbiyyantar da su har suka yi aure, ya aure da su, da shi da Annabi haka za su ga gidan aljanna. To wai wannan muna so mu nuna haƙoƙin da mata suke da cikin shari'a, da yadda shari'a musulunci ta kare haƙoƙinsu. To shine nan Allah yake cewa yayin da kuka saki mata kahin ku yi sadu da su, kuma alhali kun farlanta musu sadaki, kun ba su sadakin su, ko ku an ayyana wannan sadaki kuka sake su, to Allah sai yake cewa fa nisfu ma farattum. To wannan yarinyar, wannan matar ta riga ta ci rabin sadaki, ta ci rabi. Yanzu sai ta maido ma rabin ka na sadakin da ka ba da. Allah ke cewa illa an ya afuna, sai dai in kun yahi, matar ce ta yahi ko mijin, shine illa an ya afuna, sai dai in kun yahi. Su matan su ce sun yahi sadakin gaba ɗai, a maida mai sadakin shi, tunda dai ban tare ba, ba a kai komi ba, yanzu na yahi mishi sadakin da nake da shi bashi wurin shi, in bai ba da sadakin ba ne gaba ɗaya, na yahi mai. Ko ya zamanto shi sadakin da ya ba da an ba su, sai ta ce duka sadakin a ɗoka a kai ma wancan mijin, a maida mishi wannan mijin da ya sakin, duka sadakin a bashi. Shine ma'ana illa an ya afuna. Sai Allah ce au ya afu wallazi biyadihi uqdatun nikah, ko kai mijin, shine illa an ya afuna, sai dai kai, illa an ya afu wallazi, sai dai in shi ya yafi. Wane ne allazi biyadihi uqdatun nikah? Wanda ya giya auren take ga hannunsa. Wane ne wanda ya giya aure take da hannunsa? Shine mijin wanda ya wannan saki. Duk da akwai malaman da ke cewa allazi biyadihi uqdatun nikah, suke cewa su ne waliyan yarinyar. In sun ce sun yahe ma kai mijin gaba ɗai, wancan wurin ko kai kace ka yahe, a'a, Malamai suke cewa wanda yake allazi bi yadihi uqdatun nikah ba waliyanta ba ne ba, saboda su ba su da dama, ba yake aure gare su take ba, yake aure gawa take gare ka kai mijin. To shine na abin da ake nuhi illa an ya afuna, sai dai illa an ya afu wallazi, sai dai in shi ya yafe. Wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Wanda gare shi ne yaggiya auren take, shi mijin shi ce na yahe miki. Ai yanzu ya ba da sadakin ko? To kuma tunda ya sake ta, yanzu su matan, ita wannan yarinyar me za ta yi? Za ta maido rabin sadakin da ya ba da. Ita rabin ya wajiba gare ta, shi kuma ta maido mishi rabin. Yanzu sai ya ce na yahe wannan ma rabin da ya kamata ku maido mini, na yahe muku, duk ku riƙe. To in ya ce ya yahe kuma sai ta ce mi? Akwai wani abu da ya saura. Mine ne? Eh, ban ji ba, ban ji da kyawu. Kyauta. Barakallahu fikum. Yanzu abin da ya ce, tunda ya ce ya yahe, ga haƙƙinka da ya saura na rabin sadakin da ka ba da, sai ce na yahe, sai ta ce to yanzu ina tamattu'i kuma, kyauta ta tamattu'i kuma ita ma dole shi ba da. Sai dai in ya ce to yanzu ma'ana wannan rabin da kun ka ba da, menene wannan rabin wanda kun ka ba da na sadakin? Wanga ne ya rashi. Na'am. Kenan ya ce yanzu wannan rabin da kun ka ba da na sadaki a bani abuna, ya amsa. To yanzu sai ya ce to yanzu ga kyauta ta tamattu'i, wannan rabin sai shi maida shi matsayin kyauta. Kenan ya yi wani salo na dubara. To amma in ya ce ya yahe waccan kyautar da ya kamata a ba da na sadakin, ya yahe rabin, yanzu kuma sai ta ce ina kyauta ta tamattu'i. To kun babu damar ya ce yanzu to wannan rabin a bani abuna kuma in koma in ba da shi. A'a, tun da ka riga ka yahe, ai sai ka ba da waccan kyautar. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa an ta'afu aqrabu littaqwa, kuma ce kun yahe ku maza, shi yahi kusanci da takawa. Ko ku su matan su ce sun yahe ma, shi yahi kusanci da takawa. Lokacin da kace ka sake tan, sannan ga rabin sadaki da aka maido ma, ka ce ka yahe, shi yahi zama daidai, shi yahi kasancewa kusan takawa. Allah ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da take tsakaninku, ni'imar da take tsakaninku. Kun so juna haka daura aure, to kada ya zamanto wajen ba da sadakin ko wajen amsa sadakin ai ta ja in ja, har ai ta zagin juna, har akai juna wurin ƙara, ba a ba da sadakin ba, an tai wurin justice ana shari'a dangane da wannan sadaki da ba a ba da ba, ko rabin ko wancan sauran. Amma dan mutum ya zo kuma ya ce a bashi abin shi, ba laifi ba ne ba, amma Allah ya ce ku yahi, shi yahi kusanci kusan takawa. Dan mutum ya ce shi zai kai kara a bashi sadakin shi, in ba a bashi ba, ba za a ce yayi haramun ba, ba za a ce ya saba ma Allah ba. Amma abin da Allah yake cewa wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yahi shi yahi kamala. Ku ce kun yahi, nan za a gane ku mazaje ne, sama da ka kai matar da ka kai, matar da ka aura, ka kai sarakunan ka, uwayen da suka baka ɗiya, yau ga ka kai ƙararsu justice, ga ka kai ka ƙararsu association, saboda mi? Saboda wasu kuɗi na sadaki. Yahewa ita ta zama daidai. Amma kamar da muka ce wa haƙƙinka ne, haƙƙinka ne, kana da dama ka ce ka yahe, yahewa ita ta yi. Amma in ka kai su ƙara, aka ɗauki kuɗin, aka kai, aka yi ta shari'a, aka yi ta zagin juna, aka yi ta duk abin da za a yi, ba a cewa ka saba ma Allah, saboda haƙƙinka ne kake amsa, tunda Allah ya ce a baka. Musamman in hul'i ne, in rabuwa ce, ita ta ƙi auren, ta ƙi auren, to wannan sai ta baka sadakin ka gaba ɗaya. Amma in kai ne kai saki, baka da sadakin komi, sai dai in ya zamanto cewa bata tare ba, an ɗaura aure ɗai, za a ɗaukar rabin sadaki a baka, ko shi rabin. Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yahi shi yahi zama kusa da takawa. Allah ce wala tansawul fadla bainakum. Allah ce inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah dangane da abin da kuke aikatawa Allah yana ganin ku. Ka saki mace ka bata kyautar nan ta tamattu'i ko baka bata ba, Allah na kallon ka, yana kallon ka. Eh, muna maimaita wannan ne saboda ba za su sani fa, nan tamattu'in nan ba kowa ke ba da shi ba. Allah yake cewa hafizu.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah yake cewa hafizu ala salawati, Ku yi ƙoƙari ku kiyaye salloli, salloli guda biyar na wajibi, to ku kiyaye su. Allah ce was salatil wusta, da sallah wadda take mafificiya, sallah mafificiya, sallah ta tsakiya. Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu zuwa ga wurin Allah kuna masu yin shiru lokacin da kuke yin sallah. Wannan aya tana nuna mana mahimmancin ƙoƙari da ya kamata musulmi ya kiyaye wajen yin sallah. Shi yasa ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli, ku kiyaye salloli, ku yi kiyaye lokutan sallah, sannan ku yi sallolin nan da kuke yi da ilimi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni na yi sallah. Wata rana ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka gina mishi mimbari, aka gina wani soro, Annabi ya hau saman shi ya yi sallah, cikakke sallah. Yayin da zai yi sujada sai Annabi shi yo ƙasa shi yi sujada. Annabi sai da ya ƙare ya tara al'umma duka musulmai sahabban shi a wannan lokaci, sai da Annabi ya sallame sallah gaba ɗai sai ya jiyo al'umma yake cewa ku ji tsoron Allah, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka ganni gani na yi sallah. To kaga mu yanzu ba mu gani ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallah, ya ce ayi sallah kamar yadda yayi. To sai dai waɗanda sun ka gani kin, waɗanda aka yi abun tare da su, sai suka nuna ga yadda Annabi yake in zai ruku'u, ga yadda Annabi yake in zai karatu, in Annabi ya taso daga ruku'u ga yadda yake yi, in zai sujada ga yadda yake yi, ga yadda yake karatu in yana karatu. Waɗanda suka ga wannan sallar. To yanzu da haka mu ma sai mu yi ƙoƙari mu yi karatu mu gani yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Shine ma'anar hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli guda biyar. Yanzu sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ƙara wannan bayani, sai Allah yake cewa was salatil wusta, da kuma wata sallah wadda take ta tsakiya. Malumai suke cewa wannan sallah ta tsakiya ita ce sallar la'asar. Wai cikin biyar kin nan shin babu la'asar kin ne? Tana ciki. Shine abin da suke ce ma takhsis ba'da ta'mim. At-takhsis ba'da ta'mim, bayan an ambaci abu cikin dunkulallun mutane ko dan an ambaci abu cikin jama'a dan a nuna mahimmancin shi, sai a ware shi daban kuma a ambace shi. Kamar da Allah madaukin sarki ma mala'ika Jibril, kamar yadda annabi Allah madaukin sarki ya yi ma mala'ika Jibril, yadda Allah ya ambace shi cikin taron mala'iku, yadda Allah ya ambace shi cikin taron mala'iku, kuma sai Allah madaukin sarki ya ware shi daban ya ambace shi dai dan a nuna girman shi da darajar da ke gare shi da zaman shi shine shugaba na mala'iku. To da Allah ya ambaci salloli guda biyar ya ce ku kiyaye su, sai Allah ya ce was salatul wusta, sannan kuma ku kiyaye wata sallah wadda take da muhimmanci, sallah ta tsakiya. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka nuna mana sallan nan ta tsakiya ita ce sallar la'asar. Sallami sallar la'asar. Sallar la'asar tana da matuƙar muhimmanci, shi yasa zaka ga hatta Allah ya rantsuwa da ita, yake cewa wal asr. Allah yana rantsuwa da sallar la'asar. Duk da abin da malamai suka ranjayar da cewa wal asr shine sallar la'asar, akwai masu tahiya akan cewa wal asr bi ma'ana Allah na rantsuwa da lokaci ne, amma mafi ingancin magana shine wal asr Allah yana rantsuwa da ni sallar la'asar. Kuma ga hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ana wurin yaƙi, lokacin sallar la'asar bai yayi, saboda irin gwagwarmayar da ake yi da kafirai, ana cikin wannan ruɗuwa tsakanin fada da su, Annabi yammance ba su yi sallar la'asar ba har magariba ta zo, rana ta faɗi. Annabi sai suka tuna, sai Annabi yake cewa Allah shi la'anci waɗannan mugayen kafirai da suka mantar da su, suka shagaltar da su dangance da yin sallah wadda take ita ce salatul wusta, sallah wadda take ta tsakiya, ita ce la'asar. Kaga wannan hadisi sai nuna mi salatul wusta ita ce mi sallar la'asar. Sallar la'asar tana da muhimmanci. Yana daga cikin muhimmancinta, hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kowane wuni mala'iku sukan zawwa zuwa ga ɗiyan adam so biyu. Idan asuba ta yi, musamman salloli guda biyu waɗanda suke da matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, kada mutum ya yi ƙoƙari ya yi wasa da su. Na farko akwai sallar asuba. Hadisai masu ɗimbin yawa sun nuna falala da daraja da kariya ma da ake samu ga mutumin da yake sallar asuba. Annabi yake cewa duk mutumin da ya sallar asuba tare da mamu, tare da limami, to wannan asubar ta ishe shi, sallar nan da ta zama mishi garkuwa da kariya tsawon wannan wunin da zai yi.
Sallar asuba kadai cikin jama'a. Annabi yake cewa mutumin da ya rasa sallar la'asar, da ka rasa sallar la'asar, annabi yake cewa ƙara ka rasa duk abin da ka tara, gidanka shi ƙone, matanka da 'yan gidanka su ƙone, duk dukiyarka da kan mallaka ta ƙone, shi zamanto baka da komi daga kai sai suturar da kake da. Wai da ka rasa sallar la'asar, in shi manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga wannan me yake so nuna mana? Yana nuna mana muhimmancin sallar la'asar da ni da sallar asuba. To shine annabi yake cewa a duk lokacin da asuba ta zo, Allah zai turo mala'iku su zo, waɗanda suke zama wakilai ne na Allah ga kowane ɗan adam. Gani ga kowane ɗan adam za su zo, su za su yi ta rubuta abin da kake aikatawa tsawon wunin nan. Annabi yake cewa idan la'asar ta yi, sai wasu su zo su amshi wannan aikin da waɗanda ke yi, su kuma waɗanda da sun kai ini suna wannan aiki sai su koma zuwa wurin Ubangiji. Allah zai tambaye su: "Kaifa taraktum ibadi? Yaya kun ka baro bayina?" Allah shine mafi sani dangane da abin da bayin ke aikatawa, amma dan Allah ya ƙara tabbatarwa, su mala'iku su zamanto shaida ne, sai Allah ya ce: "Kaifa taraktum ibadi? Ni kuka baro bayina?" Idan waɗannan da suka zo da asuba sun iske kana sallah asuba, za su ce: "Ya Ubangiji, mun iske shi shina sallah, kuma yanzu da za mu dawo muka baro shi mi muka baro shi na sallar la'asar." Kaga ka samu mi shaida mai kyawu. Shi yasa waɗannan salloli a kiyaye su, sallar asuba da sallar mi la'asar. Bancin mutum ya kiyaye sallolin gaba ɗai, kamar da Allah ke ce: "Hafizu ala salawat", ku kiyaye sallolin gaba ɗai, to kuma sallar asuba da sallar la'asar sai ku ba su muhimmanci matuƙa saboda irin darajar da alkhairin da ke da su. Ka ayi wasa da sallah. Shi yasa Allah yake cewa ku nemi agajin Allah, wasta'inu bis sabri was sala. Allah yake cewa ku nemi agajin Allah wajen abubuwa guda biyu. Na farko, ku nemi agajin Allah dan Allah ya sanya muku haƙuri cikin zukatanku, ka zamanto mai haƙuri. Sannan kuma ka nemi agajin Allah wajen kiyaye sallah. Sai mutum ya nemi agajin Allah. Kuma kamar yadda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai awwalu ma yuhasabu ala al-abd yawm al-qiyamati min amalihi, sai ce as-sala. Wai ita ce abu na farko da za a yi bawa hisabi ranar tashin kiyama cikin ayyukansa, sallah ce. Ita ce abu na farko da za a yi ma hisabi ranar tashin kiyama. Annabi yake cewa in ta gyaru, to sauran ayyukan duka min babu aula, su za su cancanta gyaruwa saboda wahalar da ke gare ta. In kuma ta lalace fa, annabi ce mutum yayi khasara. Za a san da cewa sauran tun da bai kiyaye sallah ba, babu wani aiki da zai kiyaye cikin ibadarsa. To Allah yake cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli, was salatul wusta, da kuma ku kiyaye sallar la'asar. Sai Allah ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu gaban Allah kuna masu yin shiru. In an ce qanitin, abubuwa ne guda biyu. Ko a ce ku tsayu gaban Allah maɗaukaki kuna jin tsoronsa, kuna masu nuna takawa zuwa gare sa. Amma a wannan wuri malamai suke cewa qanitin shine yayin da kuka tsayu cikin sallan nan ku yi shiru. Duk wata magana da ta shahi addi da ta shahi duniya, duk wata magana ta hira, ku daina ta yayin da kuka tsaye kuna sallah. Saboda ai akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Usama, yake ba da labarin cewa da farkon lokacin da aka farlanta sallah ana magana cikin sallah, ana ni ana magana. Za ka zo masallaci, idan an yi wasu adadin raka'o'i, in ka yi kabbara sai ka kwallaci na kusa gare ka, ka tambaye shi ka ce raka'a nawa an kai bani nan, sauran ku raka'a nawa? Shi ma sai shi baka labari. Duk ana mi duk ana cikin sallah. Haka Usama yake cewa haka ni zo wata rana, shi bai san cewa an hana magana cikin sallah ba, bai da labari. Ya zo kurum sai ya tambayi wani sahabi da yake kusan shi ana cikin sallah, yake cewa mi ake yi, raka'a nawa an kai, nawa zan cikawa, mi ake biya ta? Duka wannan lokaci ya halatta. Mutum ya zo sai ka tambaye shi, wani min tsaida ka da baka zo sallah da wurin har mun wasu raka'o'i kaza? Sai ya ce ai ga abin da ya tsaida ni, ga abin da ya tsaida. Kowa ne zai bayani ne, kuma ana cikin sallah an yi ruku'u, ayi ruku'u tare, ka tambaye shi a gaisa, ayi hira. Duka wannan lokaci menene ya halatta. To shi bai da labari, da ya zo yana wannan magana sai an kai ta tsawo, ana ta mai tsuki, ana kyahota ta bai ma'ana shi shiru. Shi kuma bai sani ba, sai maimaitawa cike, mi ne muku kuke mini wannan abubuwa? Daga ƙarshe sai da aka ƙara sallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, Yake cewa ya Usama, ka san da cewa ita wannan tsayuwa da ake yi cikin sallah babu magana cikinta yanzu. Allah ya haramta yin magana daga cikinta. Abinda za ku yi shine ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta karatun Qur'ani da neman gafarar Allah a cikinta. Wannan ne ya zamanto shine hani na yin magana a cikin sallah. To shine nan malamai suke cewa nan wa qumu lillahi qanitin shine ku tsayo gaban Allah yayin da kuke yin sallan nan, qanitina, kuna masu yin shiru. Allah sai yake cewa fa in khiftum, idan yanzu kuna cikin tsoro mai tsanani lokacin sallah yayi, Allah sai ce farijalan, kuna yin sallan nan kuna tafi, rijalan kuna tahi, aw rukbana, ko kuna sama abun hawa, za ku iya yin sallah. Ana cikin tsananin tsoro. Wannan aya tana magana ne tsoro mai tsanani, ana faɗa tsakanin kafirai ko ana cikin wani hirgici, to ya halatta ku yi sallah kuna tahi. Shine ke cewa in khiftum fa in khiftum farijala, idan kuna cikin tsoro mai tsanani to sai ku yi sallah kuna tahi, kuna yin sallah ku. Lokacin sallar azhar yayi, ana cikin tsoro, babu kwanci hankali, tsoro mai tsanani, kana ganin cewa in ka tsaya ka yi arwalla, ka fuskanci alƙibla, ka tsaya kana sallah, wani zai iya kama farmaki ya kashe ka, ko ana wani hitina ne, babu aminci, to za ka iya sallah ka kana tahi kana sallah, kana tahi kana sallah. Allah ya ce aw rukbana, ko kuna sama abun hawa, bisa jaki ne, bisa doki ne, cikin mota ne, cikin jirgi ne ake, to sai ku yi sallah ku saman abun hawan ku. Wannan aya tana magana ne dangane da abin da ya shahi sallah ta tsoro da ake yi yayin da ake faɗa ne da musulmai da kafirai, kamar da Allah madaukin sarki ba mu labari cikin suratul nisa, lokacin da ake cikin hitina, kashi ita sallah ba a bar mutum cewa ya yi ta ba wai ko da lokacin da ake hitina ne a ce ka bari a bari, domin ita sallah babu inda ake barinta. Abin da ake shana na ta al'umma kenan, babu lokacin da mutum zai cewa ga lokacin sallah yayi ya barta saboda wai uzurin da yake cikinsa. Lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi bayani kan sallah, sai ya siffanta mana cikin suratul nisa yadda za ku yi sallah yayin da ma ake cikin yaki, ake cikin fada tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Allah sai ya siffanta mana kashi wajen guda uku hanyoyin da za mu bi mu yi salatul khawf, sallah ta tsoro. Mun zo ana cikin hitina, ga kafirai ga musulmai, kowa na kallon wani, ba a kai ga fada ba, ko muna jin tsoron kafirai su farmo muna ta wagga hanya ko ƙarƙashin wanga dutse, ko muna cikin wani tashin hankali. Yanzu lokacin sallah yayi, Allah bai ce ku bari ba har in kun ka samu kwanciyar hankali sai ku yi wannan sallar. Sai Allah ya ce ku yi wannan sallah wannan lokacin. Yaya za mu yin ta? Za mu kasu kashi biyu. Na farko za mu kasu kashi biyu. Kashi guda ya tsaya yana dakon waɗancan kafirai, kashi guda sai ya zo ya yi sallah tare da liman. Saboda kar ku zo gaba ɗaya ku ce ku yi sallah, ku yi wauta duk gaba ɗaya ku zo ku yi sallah, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, su kuma su zo su afka muku kawai su kakare ku saboda sun ga kun raja'a kun zo kuna yin sallah. A'a, addinin musulunci da hikima gare shi, akwai wayo da basira da ilimi cikin addini. Sai Allah ya ce sai ku rabu kashi biyu, rabi su tsaya da makamansu su riƙe suna dakon waɗancan, ku kuma rabi sai ku zo ku yi sallah. Suffa wajen guda uku Allah madaukin sarki ya karantar da mu da sunnar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda ake yin wannan sallah. Ko ku yi ta gaba ɗai, bi ma'ana liman yayi rako'i guda huɗu yin azhar ce ya sallame, waɗanga kashi da suka tsaya suka yi sallar sai su tai su riƙe makamai, su kuma waɗancan kashi da suka tsaya suna dako sai su zo kuma wannan liman ya sake ba su wannan sallar da aka yi azhar ce raka'a huɗu. Sai ya zamanto cewa ne liman ya yi farilla a wancan gani da yi da waɗancan, yanzu kuma wagga sallah da zai ƙara musu shi a matsayinta nafila ce gare shi, su kuma suna mi suna farilla. Kaga wannan shi ke ƙara fito mana da cewa ya halatta mai nafila mai farilla ya bi mai nafila sallah. Waɗannan duka akwai hadisai, ga hadisin Ibnu Abbas ko Ibn Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sashe zamanto limami ne na wani masallaci a masallaci da ke nesa daga garin Madina. Sai ya zamana gaban Annabi ya sallah ta farilla, kuma sannan limami ne na wani masallaci, sai ya koma can kuma wancan masallaci da aka tashi ya zama liman kuma ya je ya ba su wannan sallah. Shi sai ya ce sallar farilla wadda ya tare da Annabi ita ce farilla, waccan wadda zai yi wurin waɗancan su suna farilla, shi kuma yana mi yana nafila. Don haka in ka zo masallaci ka iska wani na sallar nafila, kai ba kai farilla ba, ya halatta ka ɗahe mishi. Ya mi ya halatta ka ɗahe mishi. In ya sallame nafila, kai ka tashi ka kawo Cikon abin da ya ma saura na farilla shine suke cewa laka ma nawait wa lahu ma nawa. Kai kana da abin da kai niyya, shi kuma yana da ni abin da ya niyya kansa. Ko liman ya zamanto cewa in yayi raka'a biyu sai shi tsaya, sai waɗancan mamu su tashi su kawo cikon raka'o'i biyu da ake bin su, sai su sallame, sai su tashi, su kuma waɗancan sai su zo, sai liman ya cika musu raka'a biyu da suka yi mishi saura, shi sallame, su kuma waɗanda sai su tashi su kawo mi adadin raka'o'i guda biyu da suka yi musu saura. Duka wannan sallah ce ta tsoro, suna ganin kafirai, kuna ganin su, ko ana tamahar za su zo. To idan ana cikin yaƙi fa, an gabza can kafin a fara yaƙin ne, yanzu kuma an shiga cikin yaƙi, an yi gumurzu, ana bugu, ana bugu, kuna bugu, suna bugun ku. Idan lokacin sallah ya, Allah bai ce ku bari sai kun kare ba. Kun san ni Allah cewa a yi sallar wannan lokaci shine fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan kuna cikin wannan tsoron na fada, to ku yi sallar a tsaye, kuna gudu, kuna fada da takobi, kuna saran kafiri yana bugun ku, kuma alhali kuna nan kuna yin sallah wannan lokaci. Ko bisa doki kake, kana saran shi, ana fada, amma idan lokacin sallah ya, dole ku tsaye da sallah. Kaga nan babu jam'i, kuma wannan wuri babu zancen fuskantar alƙibla, kuma wannan wuri babu zancen menene, babu zancen ruku'u da sujada. Amma kuma kana kaddara abin cikin zuciyarka, kana fada ko kana tahi, kana gudu, kana karatun Fatiha, kana karatun Fatiha, in bayyana ne ka bayyana, in asirce ne ka yi asirce, in lokacin ruku'u yayi ka yi abun kamar kana ruku'u, alhali ga takobi ga hannunka, kana riƙe da rigizamin doki. Haka fa Allah ya ce ai sallan nan. To ina ga mutunan da bai da lahiya, ko ina ga mutunan da aka kama, wai kashi wai an kama mutum an kai shi gidan kaso, ko an kai mutum wani abin gashi an liƙe shi cikin wani wuri, wai mutum ya bar sallah kwana 2, kwana 3, ko mutum ini shi kare wai bai bar sallah ba, wai da hujja tai bai yi arwalla ba, ko an cire mai tuwahi. Wallahi sallah duk halin da kake ciki sai ka yi ta. In ka bari lokacin sallah ya wuce da gangan, wallahi mutum ya shiga cikin hadari. Ita sallah ba a ramuwarta, babu inda zaka samu ka ce an ce mutumin da ya bar sallah da gangan ya zo ya rama, babu. Sai dai ka yi istighfari mai tsanani, Allah ya ga dama shi gafarta ma. Amma duk halin da mutum yake ciki, ko babu ruwa, ko cikin jirgi, ko ina ne kake, in lokacin sallah ya wajibi ne ka yi ta a duk halin da ta kama ka. Wannan ana sha nanatawa ne saboda kana samun tambaya, mutumin da zai cewa an kama shi gidan kaso, ko irin wannan wuri da feji da ake kai mutum kafin mutum ya samu hituwa, wannan wuri da ake kai shi, wallahi duk lokacin sallah in dai lokacin ta zai wucewa, ka yi sallah wannan lokaci. In ma baka iya ruku'u ba, baka yi sujada ba, duka zaka kaddarawa. Haka Allah ya ce ka yi. Baka da hujja ko guda cikin sunna da cikin littattafai da aka ce mutum ya bar sallah ta kwana guda, ko mutum ya bar sallah ta azhar da la'asar ba tare da mutum jam'u taqdim ne zai ba ko jam'u ta'khir. Kurum dan dai wani uzuri mutum ya bar sallah saboda ni, saboda wani uzuri, wai ko bai da arwalla, ko babu ruwa, ko bai da kaya, ko bai da kaza. Wannan duka ba uzuri ba ne ba. Kai karatu ka san yadda ake yi ai wannan sallah a wannan hali. To shine Allah yake cewa fa in khiftum, idan kuna cikin tsoro, farijalan, to ku yi sallan nan kuna tahi, aw rukbana, ko ku yi ta kuna sama abun hawan ku, ko cikin jirgi yake, cikin mota, an ki tsayawa ai sallah, lokacin sallah zai wucewa, kaddara ko baka da arwalla, ka kaddara kana bisa kujera, ko da baka fuskanci alƙibla ba, ka kaddara sallah nan taka Allah ya karɓe ta, tunda shi ya ce ai haka, ga dalili gashi. Allah ce fa iza amintum, yayin da kuka samu aminci, yanzu tsoron nan ya tahi, waɗannan da ake yi ya tahi, to Allah ya ce fadhkurullaha kama allamakum, to ku ambaci Allah, bi ma'ana ku yi sallan nan kamar yadda Allah ya sanar da ku yadda ake yin sallar, ku yi ta tsaye, ku yi karatu, cikakken karatu da ruku'u. Shine fadhkurullaha kama allamakum, ku yi sallan nan kamar yadda Allah ya ambace ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, dangane da abin da ku kasance ba ku sani ba. Kaga Allah madaukin sarki sai bayani kan sallah. Malamai suke cewa yana daga cikin dalilin da ana magana kan haƙoƙin mata da abubuwan da suke da, sai Allah ya jaye, sai ya me, sai ya sako kuma abin da ya shahi sallah saboda mahimmancinta. Kuma sai Allah ya sake magana, ya sake dawowa kan magana da ake yi ta haƙoƙin mata, sai yake cewa wallazina yutawaffawna minkum. Mu samu mu kammala waɗannan ayoyin guda biyu don mu samu mu je daidai inda ya kamata mu tsaya. Allah yake cewa wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu daga cikinku, waɗanda suka rasu, wa yazaruna azwaja, sai suka bar mata, suka bar mataye, wasiyatan li azwajihim, to akwai wasiya da za su bari zuwa ga mazaje, zuwa ga matayensu. Wace wasiya ce? Mata'an ila alhauli ghayra ikhraj, za a ji yadda su daɗi na tsawon shekara guda. Su matan idan mutum ya rasu Zai barin wasiya cewa matan shi ajiyar da su daɗi su zamna cikin wannan gidan haulaini, tsawon shekara guda, ghaira ikhraj, ba tare da an hidda su daga cikin gidan nan na mamacin ba. Wannan ita ce idda da ake yi da. Shi yasa malamai suke cewa wannan aya shafafa ce. A da idan mutum matarsa ta rasu, afwan, idan miji ya rasu, zai barin wasiya ne rubutatta cewa wannan matar ta tsaya gidan shi ta yi idda tsawon shekara guda. Haka da suke yi, shekara guda mace ke tana idda, tana mi, tana wankan, bi ma'ana mi suke ce mishi, abin nan, takaba. Mace za ta tsaya ta yi shekara guda tana takaba gidan wannan mamacin da ya rasu. To amma malamai suke cewa wannan aya an shahi ta ne, ana karanta ta ne cikin Alkur'ani, amma shahwahwa ce. Wata aya ce ta shahita? Shine ayar da muka karanta jiya: wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan aya ita ta shahi wannan aya. To shine Allah yake cewa nan ga mutanen da suka rasu suka bar mata, matan za su zamna a yadda su daɗi a cikin wannan gidan haulaini kamilain, haulaini, za su tsaya tsawon shekara guda, gaira ikhraj, ba tare da an fitar da waɗannan matan ba. Allah ce fa in kharajna, idan su matan raɗin kansu suka ga dama za su hita daga gidan, Allah ce fala junaha alaikum, ku wakilai, ku ƴan uwan wancan mamaci, babu lahi kanku, fi ma fa'alna fi anfusihin, cikin abin da su matan suka aikata ma kansu. Ba wai ku kuka kore su ba, a'a, su ne suka ga dama raɗin kansu sun ka ce za su hita daga gidan wannan mamacin, ba za su yin takaba nan ba. To shine Allah ce fala junaha alaikum, ku ƴan uwan wannan mamaci namijin nasu ba ku da laihi in dai ba ku kun ga kore su ba, tunda Allah ce kar ku kore su. Shine Allah ce fala junaha alaikum, babu laihi kanku, fi ma fa'alna fi anfusihin, cikin abin da su matan suka aikata ma kansu, min ma'ruf, wanda yake abu ne na kyautatawa, abu ne sananne. Allah ce haqqan, wannan haƙƙi ne alal muttaqin, haƙƙi ne zuwa ga waɗanda suke masu takawa. Muka ce wannan aya, wallahu azizun hakim, Allah aziz, Allah mabuwayi ne, hakim kuma Allah mai hikima ne. Muka ce wannan aya an shafe ta. Allah ce walil mutallaqati, lalle yana ga wannan mata wadda aka saka, mata'un bil ma'ruf, tana da jin daɗi, tana da kyauta ta tamattu'i wadda ya kamata a yi mata. Kaga Allah sai sake mai da wannan kyautar, Allah ya sake bayyana ta zuwa ga maza. Allah ya san da cewa daga cikin maza zaka samu ba kowa ke yin wannan kyauta ba, shi yasa Allah yake ta maimaitawa, sai yake cewa walil mutallaqati, mata wannan wadda aka saka tana da mata'un bil ma'ruf, tana da jin daɗi, tana da kyauta ta saki. Allah ce haqqan alal muttaqin, wannan kuma haƙƙi ne na masu takawa. Idan kana daga cikin masu takawa, yayin da ka saki mataka sai kai mata kyauta ta jin daɗi, kyauta ta lallashi. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, wa watakila ko kun hankalta, ko za ku zamantowa masu hankali. Allah ka sanya mu cikin masu hankali. Insha Allah nan za mu dakata, sai gobe idan Allah madaukin sarki ya kai mu. Abinda muka karanta na daidai Allah shi amfane mu da shi, inda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ka gafarta muna. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi, ka sanya albarka cikin rayuwar mu, ka sanya albarka cikin zuriyar mu gaba ɗaya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.